الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A wannan rana ta Lahadi 3 ga watan Zulhajji, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama 1445, za mu dora a kan karatunmu na wato fiqhud dariq a cikin littafi na Alfatahur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-murid Tijani na Muhammad bin Abdullahi Ash-Shafi'i At-Tasfawi At-Tijani, wanda muna cikin albabul awwal ne ko? Na'am, wato albabul Thani, wanda yake bayani akan wato amsoshi, yake ba da ajuba game da irin itirabat ko irin inkare da ake yi ga janibin auliya'u, hususan abin da ya shafi janibin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
نعم. وأما الإنكار على نشر الإزار عند ابتداء جوهرة الكمال.
Yake cewa amma inkari da wasu suke yi a bisa rashin sani akan wato shimfiɗa ƙyalle yayin da aka zo aka fara Jauharatul Kamali. An sani in an zo ana wazifa ana jauharar ana shimfiɗa ƙyalle, sai a shimfiɗa farin ƙyalle, wanda ɗin nan haka muke yi. Wasu guraren ma sai an zo jauhara ta bakwai sai ga an tashi an buɗe wannan ƙyalle. To wasu suke inkari akan wannan. Na'am.
فلا معنى له.
Wato suke ganin kamar bashi da wata ma'ana yin haka.
نعم. إذ قد ورد في أقوال السادة الصوفية
To shine malin ya ce to ai ya zo a cikin maganganun shugabanni sufaye. Muje.
أنه ينبغي تعظيم محل الذكر والمبالغة في طهارته ووضع
Dukkanin abin da wato shugabanni sufaye mu haƙiƙai da kuma manya-manyan malamai suka faɗa cewa girmama wajen da ake zikiri da kuma a kai matuƙa kurin tsaftace wajen, wanne abu ne wanda yake ya kamata. Duk inda ya zamo ana ambatan Allah ana zikiri a waje, to tsaftace wajen nan wato abu ne wanda yake mai mahimmanci. Wannan abu ne wanda ya dace a tsaftace wannan waje. To inda ma yanzu za a ce wani ko wani sirikinka ko wani shugabanka a wajen aiki ko a kasuwa ko wani lamari na duniya zai zo sai ga ana gyaggyara waje, balantana kuma inda za a zo ana ambatan Allah ana zikiri ana ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama tare a karatun Alkur'ani, aiko ya kamata wajen nan a gan shi da tsarki.
ووضع الطيب فيه.
Da kuma sanya turare a wannan mahallin a inda ake ambatan Allah.
وقال في البغية.
Ya faɗa a cikin Bughyatul Mustafid.
قال في شرح الحسن.
Ya faɗa a cikin sharhi na Hassan.
وجاء عن الإمام الجليل رحمه الله
Kuma haka ya zo daga shugaba Aljalilu Abu Maisara, Allah ya ƙara masa yadda.
قال: لا يذكر الله تعالى إلا في مكان طيب.
Ya ce la yuzakarullahu, ba a ambatan Allah sai a mahalli wanda yake tsarkake, shine abin da ya kamata. In an zo za a ambaci Allah, a ambaci Allah a waje mai tsarki. Duk da wajen idan ba ɗahiri ba ne ka ambaci Allah ba za a ce biyi ba. Yanzu waje da ya zamo ya yi datti ka zo ka yi karatun Alƙur'ani, ba za a ce karatun ka biyi ba ko Allah bai karɓa ba, amma dai abin da ya kamata ne. Wanda su sufayi suna ganin wannan yana daga cikin wato girmama zikirin. Yawa girmama abu ne zai sanya ka dinga tsaftace abu. Yanzu yadda kake tsaftace gidanka, ai ganin girman gidan na kake yi, shi sa kake tsaftace shi. To balantana wajen da ake ambatan Allah.
ونقل عن صاحب تهذيب الأذكار.
Ya ce an nakalto daga ma'abucin wata Hazibul Azkar, littafi ne.
ينبغي
Ya ce shi wato a tsarkake muhalli wato da ƙanshi wanda yake da daɗin sansano, wannan abu ne wanda yake da kyawu, ya kamata a inda ake zikiri.
لأجل الملائكة والجن.
Yau domin shi gurin da ake zikiri ake ambatan Allah, bayan jama'a da suke halartowa wajen, hatta mala'iku ma suna halartowa wajen. An sani ai duk ba mutane ba sa rabo da mala'iku, yawa masu yin aiki gare su, rubuta ayyukansu haka. To gurin da ake ambatan Allah mala'iku suna halartowa wajen. Na'am, tunda ai gashi nan a cikin hadisi sahihi mun karanta, yawa hadisin Bukhari, cewa idan mutane sun zo suna cikin zikiri, mala'iku za su zo su rurrufe su da fuka-fukansu. Mun yi shi cikin Sahih Bukhari ko za su lulluɓe su har Ubangiji ya dinga tambaye su, bayina me suke yi? Ya Ubangiji, ai suna ambatanka ne, suna tsarkake ka, suna girmama ka. Akwai wani abu da suke nema ne ko suke neman tsari daga ni? Kaga mala'iku za su halarto wajen. In dai ana zikiri mala'iku suna halartowa wajen. Kaga ko dan haka a tsaftace waje, a samu ƙanshi mai daɗi, kar ya zama wajen an wannan ɗinsa da wari. Wal jinni, da kuma halartowar jinnu, tunda su jinnu su ma ko ina, wato tunda su ba ma ganin su, su ma akwai mumune daga cikin su, zikiri zai iya janyo su mahalli, wannan mahalli. Na'am.
وقتل العلائق المشوشة.
Yawwa, dan wani wanda bai sani ba in ya nufin yin kari zai iya cewa to ai kaji sun ce in suna zikirin ma mala'iku ne suke zuwa. To ai ba mu muka faɗa ba, hadisi sahihi ne ya tabbatar da cewa in ana ambatan Allah mala'iku suna hadartuwa wajen. Ko ita wazifa ba Allah yake ambato ba? A'a, a wazifa mana ambatan Shehun mu Shehu Tijani ko shehun mu Shehu Ibrahim ko ɗaya daga cikin shehunan mu, duk ba ma ambatan sunan su, Allah ya ƙara musu yadda. Allah muke ambato sai annabi. Haka lazumin mu na safa da muke yi, Allah zaka ji sai dai ka ji annabi. Zikirin juma'a sai dai ka ji Allah, sai dai ka ji lamarin annabi, sai dai ka ji alƙur'ani. Duk auradun ɗariƙar Tijaniya haka suke. Shine shi ke faɗa a cikin diwani, wa in qulta halzal wurdu na hajju Muhammadin, aqulu na'am wurdi li safai, famal wurdu illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-mukhtari khairu wara'i, fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, fawurdi li da'il abdi ainu dawa'i, ruwaidukum wala tunkiru an jahalatin libagayin wa udwanin wa ainu jafa'i. Yace idan ka ce wannan ɗariƙa ta manzan Allah ce, zan ce ita manzan Allah ce, domin ba abin da yake cikinta in ba zikiri ba sai salatin annabi sai la ilaha illallah. Zikirin nan ya hada da la ilaha illallah, ya hada da karatun alkur'ani, sai kuma yaban shugaba da yake ciki, Jawharatul Kamali, wadda ta tattare salati ga manzan Allah da gaisuwa ga manzan Allah da yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Salatul Fati ita ma abin tattare kenan. Yace a ciki ba mu ambaton Shehu Tijjani ko waninsa daga cikin shugabanni. Kawo ta zama ɗariƙan manzan Allah, ba mu ambaton wani. In ka ji wani yana ambaton wani a cikin auradan mu, to ba dai a cikin ɗariƙa ba, shi ya zo da abin nan daban. To mu je.
وقتل العلائق المشوشة.
Ya ce da kuma yanke dukkanin wasu abubuwa, wasu rataye-rataye wanda suke masu rikitarwa.
إلى انتهى.
Nan ya tike.
وهل لنشر الإزار معنى إلا التعظيم للذكر والمبالغة في النظافة
Yake cewa ai babu wani abu, babu wata manufa ga shimfiɗa ƙyallen nan da muke yi a gurin wazifa face girmama mahallin zikirin da kuma kaiwa matuƙa wajen tsabtace shi mahallin zikirin.
والمبالغة
Shi ne kawai muna yi ne don mu tsabtace waje.
التي قال العلماء بأنها
Wanda malamai sun ce wannan kuma mustahabbi ne, yin haka abu ne wanda yake mustahabi.
وأنها
Irin wannan karatuka yana da kyau mutane su su fahimce su sosai, saboda irin zamanin da muke ciki, don ya zamo duk abin da kake yi na sha'anin ɗariƙa ya zama kana da hujja a kai. A sanar da yara, ba ka ta gadin ɗanka ba, zai je makaranta, zai yi abokai, a samu wani shaidani ya je ya rikita shi. Amma in ya san irin wannan, ya san yana da hujja. Za ka iya tafiya ma ka tafi lahira ka bar ɗan naka, wani ya zo Ginin da ka wani ya zo itarwatsa shi. To kaga in ka sanar da shi duk abin da kake akan hujja kake, akan hujja kake, akan sunna kake. Na'am, yasa a dinga kula da irin waɗannan karatuttuka. Na'am, shi irin wannan karatukan na ɗariƙa da gatun sufanci asali daman abin da kusan ya kafa gidan ma kenan. Tun Shehu Malam Sani mahaifin shi, Allah ƙara musu yadda, a nan suran nan inda muke zama, a nan yake zama da almadaran suke karatun littattafai irin su Jawahirul Ma'ani, nan suke zama har kuma Shehu radiyallahu ta'ala ya zo karɓi al'amarin. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, kuma yanzu gashi kuma muka zo muna dan tattabawa, duk da ba dai fahimtar abin aka yi ba. Yawwa, to wannan a fahimci irin wannan karatukan sosai, saboda karatuka ne wanda sun yi karanci yanzu. Kaga haka wani lokaci nan muna cikin karatun Jawahirul Ma'ani a nan wajen, ana cikin yi sai ga shi Abdul Fatah nan, Allah ya kara masa yadda, sai ga shi ya shigo zawiyan nan, shi yake ce masa muna karatuka ne, wannan karatukan na sha'anin ɗariƙa da tasawufi. Abinda shi Abdul Fatah ya ga wa shehi sai ya ce ai daman da muke akan hujja muke, mu daɗa fahimtar abin da muke yi. Na mu je.
وأنها من تعظيم الذكر والمذكور.
Ya ce cewa shimfiɗa ƙyallen nan wato ana yi ne don girmama zikirin da kuma girmama shi mazkurin, saboda tsaftace waje.
خصوصا وأن للتجاني رضي الله عنه معرضا آخر.
Domin kuma a keɓance cewa su Tijjanawa a wajen tsaftace wajen ana zikiri, to suna da wata kuma wata manufar a cikin wannan.
هو أنهم بنشر هذا الإعلان يتنبهون لحضور المصطفى صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم.
Ya ce domin ai an gaya ma yana daga cikin sharaɗi a cikin karanta zikiranka, daga cikin sharaɗi na kamala mutum ya dinga hudurin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin ruhinsa.
نعم.
Mutum ya dinga hudurin shugaba, yana jin shugaba a cikin ruhinsa. To shine nan yake cewa tsaftace wajen da ake yi, a gyara wajen, a shimfiɗa ƙyalli, wannan yana daɗa sanya su huduri, ya daɗa motsa musu hudurinsu, wato himmasu wajen hudurin shugaba sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin ruhinsu, su dinga jifa suna tare da annabi. Ba wai an shimfiɗa ƙyallen ba ne yadda wasu suke mummunan zato, wai dan a zo a zauna a wajen suke dangata abin ga janabi na sayyidina Rasulullah, ai ana zuwa ana zama ne akan kyallen, sahabbai suna zuwa su zauna akan wannan. A'a, ba dan haka ba ne, ba dan haka ba ne. Shi asalin ma shimfiɗa wannan kyallen, lokacin da Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo garin Fas, akwai gida Darul Maraya da Shehu ya zauna ana. To idan Shehu ya fito a ƙofar gidan sun zauna da sahabbansa suna zikiri, to wani zubin da bayi haka da yara suna zuwa suna shiga kaiwa da kawowa a cikin gidan. To wani zubin sai su zo su dinga wuce su. Sai Shehu yake cewa a samu wani farin, ya umarni da a samu wani farin kyalle a shimfiɗa na yadda idan sun to ba za su keta su ba, za su kewaya ta baya su wuce. Kaji asalin shimfiɗa wa shi kenan, sai aka dinga shimfiɗa wannan. To kuma da illar da ta sa ake shimfiɗa wannan abin ta kau, to kuma sai ba a daina shimfiɗa ba, aka zarce cikin shimfiɗa saboda aikin alheri ne, an yi ne don girmama mahallin zikiri da tsaftace waje. Irin yadda lokacin da shugaba alaihi salatu wassalam aka shigo Maka za a yi umratul qada'i shekara ta 7 da hijira, sai mushrikai suke cewa innahu yaqdumu alaikum qad wahanahum ma yasrib. Ai ga sunan za su zo sahabbai duk wato jantan Madina da hararan Madina duk ya rarake su, ya sa su duk sun rami, ba su da wani ƙarfi. Haka kafirai suka dinga faɗa. Don haka sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci da sahabbansa idan sun zo Maka, idan za su yi ɗawafi ukun nan na farko su dinga yin sa da ƙarfi, kaf kaf kaf, su dinga yin sa da ƙarfi. Kuma wajen in sun sa harami su fito da ɓangaren su nan ƙwanjinsu, hannunsu ƙwaya ɗaya su fito da shi don su nuna kafirai suna da ƙarfi. Saboda su a lokacin kafirai suna cikin harami, suna daidai wajen indararu, ɓangaren indararu a nan suke zama.
Don haka sahabbai in sun zo za su yi ɗawafin, in sun zo sai suka dinga abin da ƙarfi, amma daga sun zago ɗaya ɓangaren kaga ba sa ganin su, nan kuma sai su dinga tafiya a hankali. Suna zagoyowa ɗaya ɓangaren wajen ƙofar Ka'aba inda su gansu sai su fara kafkaf, kaga suna yi don su gansu, don su nuna musu su suna da ƙarfi. Shi yasa da aka zo daga baya sai na Umar da ya ga ana wannan sai ya ce wannan fa abin da muke sassarfan nan da muke abu ne fa muka yi shi don mu nuna kafirai ƙarfinmu, kuma yanzu kafirai Allah ya tafiyar da su. Sai yake ganin to ai babu wani dalili na yi, sai ya ce to amma dai tun da dai mun yi shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce da mu yi, ba ma hana ba, a ci gaba da yi. Kaga aikin alheri ne an yi shi don wata illar ta gushe kuma sai a ga a ci gaba da yi. Haka shi ma shimfiɗa kyalle an yi shi don wata illa don tsaftace waje, da illar ta gushe sai kuma aka ci gaba da yi. Irin dai wancan. Yawwa, ka ji asalin shimfiɗa kyalle da ake yi a gurin wazifa, amma wasu wanda ba su fahimta ba sai su ta mummunan zato akan haka wanda ba su gane ba. Yasa duk lamarin ɗariƙa an ka bibe shi za ga abu ne wanda ya ce kamar yadda aka faɗa mu assasatun alal kitabu was sunna, an kafa shi ne akan littafin Allah da sunnar annabi, sai dai in baka fahimta ba. Na'am, mu je.
عند السابعة منها
Yayin da aka karanta Jawharatul Kamali aka yi bakwai daga Jawharatul Kamali.
فيجلسون في غاية الأدب والخشوع.
Don haka sai su zauna a cikin matuƙan ladabi da kuma ƙasƙan da kai.
وفي البحر المورود.
A cikin Albaharul Maurud.
أخذ علينا الأمور ألا نكذب الصالحون إذا أخبرونا بشيء تهيله عقولنا.
Yake cewa an ɗauki alkawari a kanmu, haka ya zo a cikin Albaharul Maurud, cewa mutanen kirki na Allah, malamai tun daga kan sahabbai abin da yi tabi'ai da mabiyansu mutanen kirki, cewa kada mu karyata su idan sun ba mu labari da abin da hankalinmu bai fahimta ba, kada mu karyata su, illa me? Illa idza araba nassan shar'iyyan, sai dai idan ya zo ya ci wani yayi karo da wani zahirin nassi na shari'a, to wannan ba za a karɓa ba.
شرعيا.
Duk wanda ya zo da wani abu a ga zahiri ya saba wa Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, to ba za a karɓa ba. Amma in dai wani daga cikin bayan Allah wanda aka yi mai shaida da takawa da ilimi ya faɗa abu dan ya saba hankalinka, to ba dama ka karyata shi. In baka yi ba to kai shiru, dan ba dole ne komai sai ka gane ba, ba dole ba ne. Shi yasa kaga Maulan Shehu Tijjani ma yake faɗa, yake cewa wato yake cewa idza samitu anni shay'an fazunuhu bi mizani shar'i, duk abin da na faɗa ku auna shi da mizani na shari'a. Idan ya dace a kan sikeli na shari'a, ku riki wannan abin ku yi aiki da shi, ni na faɗa. Yace idan kun ga bai dace da mizani na shari'a ba, Shehu ya ce ku ajiye wannan abin kada ku yi aiki da shi. To amma fa auna abu da mizani na shari'a ba fa aikin kowa ba ne, aikin malamai ne. Malamin ma mai insafi, aikin malami ne wannan, wanda ya amsa sunan malami ya auna abu da mizani na shari'a. Yawwa, to inda abin yake a yanzu, kowa ya zama malami, kowa zai ce shi kenan, kamar yadda muka yi bayani nan, kowa shi kenan yana da waya a hannunsa, akwai malam Google, shi da ka tambaye shi abin nan zai shiga, abin da ya gama shi ne daidai, abin da bai faɗa ba daidai ba ne, shi ma ai ɗura masa aka yi wannan Google ɗin. To sai mun dinga kiyayewa. Yawwa, amma da Google ya zama malami, kaga wannan bai kamata ba. Yawwa.
وأما إنكاره اشتراط كون المكان الذي تقرأ فيه يسع
Ya ce amma inkarinsa wato na cewa da aka sharɗanta gurin da za a karanta Jawharatul Kamali sai ya kai mutum shida, saɓanin shi mai zikirin aka ce in za a karanta Jawharatul Kamali ya zama wajen zai iya yalwatan mutane shida.
خلاف الذاكر، فهو مبني على فهمه أن التجانيين ما اشترطوا ذلك إلا لأجل أن يجلس النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة الأربعة والشيخ رضوان الله عليه فيه.
Yau wato wannan sai ya zamo shi mai inkari sai ya zama ya gina akan mummunan fahimtarsa, sai suke ganin waya tun da Tijjana sun faɗa haka Suna nufin da aka ce wa mutum shida za su zo na a wajen, sai suke nufi janabi na sayyidina Rasulullahi da kuma sahabbansa ƙwaya huɗu da Shehu Tijjani. Abin da wanda ba su fahimta ba suka zato kenan, ba haka muke nufi ba.
وليس غرضهم ذلك.
Yawa, na taɓa ganin wani ya ɗauko wannan littafin a wani shago nan wajen ya janyo kaji kaji, bai san cewa mai littafin ya kawo ne yana bayanin abin da ake inkari a kansa ba, amma shi ko sai ki karanta kaji sun ce in za a Jawharatul Kamali sai wajen zai auni mutum shida. Bai san cewa yana faɗan abin da ake inkari a kansa ba ne, wanda kuma ba haka ba ne. Na'am.
وليس غرضهم ذلك،
To kaji bai ce a wannan ba shine wato manufarsu ba a cikin wannan.
بل الغرض تباعد أنفاس الذاكر عن النجاسة،
Ya ce abin da yake manufarsu a cikin wannan shine a samu nisantaka na su numfashin wanda suke masu zikirin. In ya zama kun cakuɗe kun cakuɗe, ko yanzu ma ai likitoci suna faɗa, in wani yana da wata cutar ko zo kuka haɗu ku cakuɗe ba inda suka haɗu, wani sai ya ɗauki cutar wani ko yawa. To ana so a samu yalwa ne a ciki, su amfasin masu zikirin ya zama an samu yalwa a ciki. Wannan yana taimakawa kamar wani nau'i ne na tsaftace muhallin zikirin
عن النجاسة،
gabarin najasa.
بدليل جواز ذكرها في الخلوة
Ya ce abin da ya sa aka saboda dalilin ai ana ambatanta a cikin halwa, za ka iya shiga ɗaki wanda ɗakin ma ba wanda zai isa sai kai kaɗai kuma karanta ta a ciki.
ولو
Saboda haka da ka ji an faɗa an ce a karanta ta gurin da mutum zai zama mutum shida, ba wai ana nufin yadda kai kazata ba ne, ana nufin kawai a samu yalwa don ya taimaka wajen tsabtace wajen ne kawai. Abin da ake nufi ya zamo inda zai kai kamar mahallin da mutum shida za su zauna, ya zama wajen nan ɗahiri ne. An ji abin da ake nufi kenan da yake cewa a samu mutum shida wajen da ya mutum shida. Yanzu misali da duman nan da nake zaune, sai ya zamo akwai najasa a nan wajen, akwai najasa a nan, to ba ka yi a nan ba, wajen akwai ƙazanta a wajen. Amma in ya zamo in aka lissafa inda kamar mutum shida za su zauna, to ko da daga bayan nan wajen ba ɗahiri ba ne, babu komai. Shi ne abin da ake nufi da wannan da aka ce wajen ya auni mutum shida in za a karanta ta, ba yadda wasu suke mana mummunan zato suke cewa muna nufin gurin mutum shidan nan muna nufin janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama a zauna da kuma sahabbai ƙwaya huɗu da Shehu, yadda wasu suke, to ba haka muke nufi ba. Saboda ana iya karanta ta ma a cikin ɗaki wanda babu kowa, sai kai kaɗai ma ɗakin zai ɗauka.
وأما إنكاره
Alhamdulillah, tsaya a nan wajen.